Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa alazim. Alhamdulillah, a cikin wannan rana mai albarka muna farin cikin gabatar muku da ainihin takaitacciyar tattaunawa da mai girma kwamishinan addinai na jihar Kano, sannan shugaban ƙungiyar Majma'u Ahbabu Sheikh Ibrahim Inyass, zai mana tsokaci akan ɗan wani abu da ya ɗan taso wanda ya shafi janabin gidan Shehu Ibrahim Inyass da kuma yawun Shehu Mahi Inyass akan wata takarda da take yawo daga jiya zuwa yau akan wani furuci da aka ce ya yi na wani hukunci wanda yake kuma abin da kuma ya biyo baya sai ga kuma abin ba haka yake ba.
Mai faɗi kuma da yawun Shehu Mahi na biyu.
To muna so za mu ji wannan bayani a taƙaice daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Sani Auwal.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan safiya mai albarka, kuma muka tashi da wannan abin da muka saba, mun saba da shi yanzu shekara 7 kenan ana tayar mana da irin wannan husumomi, amma Allah kuma cikin luɗufi yana kullum yana sawwaƙa mana abubuwan. To babban maganan da zan fara yi ita ce akan takarda. Wato abin da ke so Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Bauchi ya gane shine yanzu ba shi da magana, shi ba ta da daraja a wajen al'ummar Shehu Ibrahim a Najeriya. Duk da mai girma Shehu Muhammadu Mahi ya naɗa mu ni da shi mu ne masu faɗi da yawun shi. So yana kullum yana maganan cewa shi ne mai faɗi da yawun Shehu Mahi, amma yana mantawa aikin mu biyu ne. To ni ba ni da buƙatan sai na yaɗa cewa ni ne mai faɗi da yawun Shehu Mahi Halifa. Allah ya albarkace ni da zama ɗaya a cikin jinin Shehu Ibrahim. Saboda haka kuma halayyata ta jawo mun yanda duk inda na je, ko da takarda ko ba takarda, in dai na yi magana na ce Shehu Mahi ne faɗi, mutane za su yarda da ni. Amma yau Allah ya kai mu, Alhaji Ibrahim, maganar ka da ita da maganar tatsuniya, kowace iri ce ka kawo, ku ba mai yarda da ita. Ka kawo takarda har guda uku, kuma na ji a cikin audiyon ka kayi maganganu na cewa wasu za su fito su ce ƙarya ake yi. Kai da kanka ka faɗi, ka ce za su je su yi magana da Shehu Mahi saboda yana jin nauyi, zai iya cewa ai ba shi yayi ba. To ala kulli halin, mu dai harkan nan mun san cewa Allah muka sa a gaba, kuma abin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya ɗora mu shine muke kai. Ba ma neman wani girma na zahiri ko na baɗini a cikin wannan aikin illa yardar Allah da yardar Manzo sallallahu alaihi wasallam da yardar Shehu Tijjani da yardar Shehu Ibrahim. Shine kawai abin da muke nema, mu gama da wannan duniyar lafiya. Kuma kamar yadda iyayenmu suka mutu suka bar duniya, suka bar suna mai kyau, kuma muna langame muna rataye da wannan sunayen nasu, mu abin da muke nema kenan. Ibrahim yana bani mamaki, Ibrahim Ɗahiru Bauchi yana bani mamaki ƙwarai da gaske akan abin da ya sa na ma zan yi wannan maganan. Ban yi niyyar in yi magana ba, amma duba da wannan audio da na ji yayi, to na ga cewa a hukumance mu a Kano, Ibrahim yana shiga cikin hurumin jihar Kano, wanda Kano Allah ya ba mu zaman lafiya, amma ya ɗauko kwangila ta wasu maƙiya jihar Kano, yana nema a tada husuma a cikin jihar Kano tun daga maganar masarautu. Yanzu kuma gashi ya je ya ɗauko takarda wanda ba ta da kai, ba ta da tushe, ba ta da gindi, ya kawo ta da sunan wai shi ya yi magana da Shehu Muhammadu Mahi akan cewa an cire wannan halifanci. To ala kulli halin, ni maganar ta ban mamaki. Yau Ibrahim yana so ya nuna ma almajiran Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim da kanshi ya yi kuskure, abin da ya nuna a cikin audio ɗin shi kenan. Shehu Abdullahi ya yi kuskure, Shehu Ahmed Dam ya yi kuskure, Shehu Tijjani ya yi kuskure, yanzu kuma shi ma Shehu Mahin ya yi kuskure, amma wai a maganar shi wai ya gyara saboda wannan takardar ƙaryar da ya je kawo. To gaskiya Ibrahim ka rena Shehu Ibrahim, wannan shine maganar gaskiya.
Ka rena Shehu Ibrahim, sannan ka rena mahaifinka Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, saboda Shehu Ɗahiru Usman Bauchi tun kafin a haife ka yake ya zama shugaba na al'umman Tijjaniya a Najeriya. Ba yau ne kai a wannan shekarun nashi sama da shekara 100 za ka kawo magana ka ce an maida mashi wani mukami. Shehu Ɗahiru Bauchi me zai da wani mukami yanzu? Menene Shehu Ɗahiru Bauchi zai yi da wani mukami a yau? Kuma wannan maganar da ka yi, ai Shehu Mahin sai da ya rubuta a cikin takardar halifancin, watakila ilimi ne baka da shi cikakke, sai da ya rubuta a cikin takardar cewa Shehu Ɗahiru Bauchi da Shashari Misali suna gabanka, kuma ya je ya bi su gida, kowanne sai da ya je gidan shi ya yi mashi, ya nuna mashi takarda da aka ɗora shi halifanci, kuma a cikinsu ba wanda ya ja da wannan takardar. Sai yau kai da yake ka je ka ɗauko kwangila ta wa'ansu kake son ka zo ka kawo ka nuna kaman akwai wani tashin hankali. Menene tashin hankalin da ake a cikin ɗariƙar Tijjaniya a yau a Najeriya saboda Allah da Annabi? Babu. So shi ne sake nake ganin kana tauye darajar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, kana tauye darajar aikin da ya yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya da addinin ma musulunci da kanshi. Shehu Ɗahiru ya fi ƙarfin yau ka zo ka ce wai shi shugaba ne a cikin ɗariƙa, ya wuce wannan. Kana mai da kanka baya ne, Alhaji Ibrahim. In kai kana so ka nema, ka nema, amma ka daina laƙama ma mahaifinka, shugabanmu, babanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ka daina, ka rabu da shi lafiya, ka yi addu'a Allah ya raba ka da shi lafiya da ka dinga ɗauko mashi irin wannan abubuwan. Kuma ina kyautata maka zaton yau in ba ƙarya kake yi ba, ina so ka ɗauki wannan takardar ka tafi da ita wajen shehi, ka je ka karanta mashi ita, mu ji abin da shehi zai ce a kanta. Ni na baka wannan assignment ɗin dai da gaske kake. Saboda haka Shehu Mahi jiya na kira, ba ma samu magana da shi ba, aka ce mun ya ce in jira yana rubuta takardar. Muna zaune muka ga ya tura, ba wanda ya nemi takardar nan a wajen shi. An gaya mashi ka kawo takarda, ka ce ya cire halifanci, ya ƙaryata ka shi da kanshi. Ga takardar shi nan, ga takardar shi nan. In kuma ka ƙaryata ta ita ma, ina so ka fito ka ce ƙarya ce, ko kuma ka ƙara komawa ka ƙara gaya mashi ya baka wata takardan ya ƙaryata wannan da ya turo daga baya. Mu kai mana na uku kenan, ka kawo takarda guda uku, duka ƙarya ce, duka ƙarya ce. Kuma ba wadda ban taka kafa na je Senegal ba na yi magana da Shehu Mahi ya ce ƙarya ne, shi bai yi ba. Shehu Mahi zai ji kunyan kowa, amma ni ɗan shi ne, ba zai ji kunyata ba. Abin da yake ƙasa zai gaya mun. Kai baka san alaƙata da shi ba, baka san alaƙar shi da mahaifina ba. Saboda haka abin da yasa nake faɗin wannan, almajiran Shehu Ibrahim su gane propagandan da ake yi da ƙarairayin da ake yi. Babu wani wanda yake da wani tashin hankali akan an naɗa wani halifanci ko ba a naɗa ba. Kawai shi ne yake so ya ƙirƙiro cewa akwai wata rigima. Amma Shehu Mahi tunda ya naɗa halifanci nan har zuwa yau babu wani mahaluki wanda ya ɗauki wani ƙorafi akan cewa ana da matsala akan wani halifa ko wani shugaba a nan Najeriya banda Ibrahim Ɗahiru Bauchi. To ka ƙi gaya mana mu abin da ke so. Kana cewa Shehu Ibrahim ya yi mistake a halifancin nan, malamai ya kamata a ba. Shi ya ba sarki. Kai ne kake ganin an sauke shi, Sarki Sunusi. Sarki Sunusi ba a sauke shi ba, kai ne kake ganin an sauke shi. Shehu Ibrahim kuma ya ba shi halifanci. Ai akwai manyan-manyan malamai, akwai Shehu Malam Tijjani Usman, akwai Shehu Salga, akwai Shehu Atiku Sanka, akwai Shehu Mai Hula, duk suna nan a wannan lokacin. Amma duk da haka Shehu Ibrahim ya ɗauke shi ya ba shi. Yanzu kana nufin Shehu Ibrahim shi mistake ya yi kenan? Haka kake so ka gaya ma almajiran Shehu? Shehu Abdullahi da ya zo ya ba Halifa Isyaku Rabiu, Shehu Abdullahi da inda ya kai da darajar shi, kana so kai Ibrahim Ɗahiru Bauchi yau da baka da ilimi, baka gaya mana da kai karatu ba, ba mu ga kana karantarwa ba, har kana cewa ana ba wasu marasa ilimi, kai da kake nema ilimi kake da shi? Baka da shi, Ibrahim. A gidan kuma wanda yake da ilimin an sa shi tafsiri ka sauke shi, kai ba za ka iya ba. Ai ɗaukaka Allah ne yake bayarwa. Idan Allah ya ɗaukaka mutum, ka haƙura ka ƙyale shi, ɗaukaka ne na Allah. Ranar da Allah ya kasa ya sauke shi, da kanshi zai sauke shi, ba kai ne za ka sauke shi ba. Saboda haka wannan abubuwa, Alhaji Ibrahim, muna baka shawara, Kai ba za ka ji ma shawara ba, ba ma baka ma shawara, amma muna sanar da al'umma saboda ne su fahimta, su gane irin wannan kulle-kullen banzan da kake yi ba shi da amfani, ba zai kai ka ko ina ba. Mutum bai siya ma kanshi daraja. Mahaifinka ba haka ya kai darajar da ya kai ba. Yawo ya dinga yi, yana shigar da mutane, yana ilimantar da mutane, yana karantar da mutane har ya kai inda ya kai. Kai baka ɗauki wannan hanyar ba, saboda haka ba za ka taɓa kaiwa wannan darajar ba, tunda baka ɗauki hanyar ba. Banda haɗe-haɗe, ka ƙulla wannan, ka ƙulla wancan, ka haɗa kai da wancan, ka haɗa kai. Kuma matan da ka je ka haɗa kai da su a Kaula duk an sani, asirinsu duka ya tonu, an ji labari abin da ka je ka yi har aka fito da wannan takardar ta ƙarya, duka an ji. Kana sa mutane wanda ba su da hurumi a cikin wannan harkan, kana saka su saboda buƙatunka, kuma kana sa musu baƙin jini. Yanzu wanda ka sa su yanzu, waye san halin da za su zo shiga tsakaninsu da Shehu da ka je ka sa su a cikin wannan maganan? Babu amfani wannan. Mu muna nan, kana ta yawace yawace, ka je nan, ka je nan, ka kashe kuɗi, kai kaza. Mu mun bar mu Allah al'amura ne. Ni rabona da in yi ma Shehu ma yi magana yanzu ya kusan wata 6, banda maulidi da naje muka yi magana. Ban taɓa zuwa ina neman Shehu Mahi ya yi mun wata takarda akan wata buƙata ba. Yau in Shehu Mahi kuma abin da Shehu Mahi ya gaya mun, ya ce idan zan cire ma halifanci, ai yanda na saka halifancin haka zan yi. Muƙaddamai ne suka rubuto mun na Najeriya gaba ɗaya, suka ce sun yarda da shi. To yanzu kuma in dai ba su ne suka ƙara rubuta suka ce ba su yarda da shi ba, ba ni da hurumi da zan cire Sanusi. Ba wani laifin da ya mun. Abin da ya gaya mun kenan jiya. Kuma a cikin damuwa yake faɗin wannan magana. Ya za a yi dattijo ya kai wannan shekarun ka dinga sa shi cikin damuwa kullum, ka haɗa shi da iyalan shi, ka haɗa shi da 'ya'yan shi, gashi yanzu kuma kana so ka haɗa shi da almajirai, ka kawo sunan shi a zo a yi ta surutai a Najeriya, yana ji ba daɗi a wannan shekarun. Kai addu'a Allah sa 'ya'yanka ka su yi maka haka in ka kai wannan shekarun. Wannan shine abin da ke so almajiran Shehu su gane. Ƙarya ce. Kuma ga takarda na Shehu Mahi da kanshi ya rubuta, ya ce bayi da hurumi, ya ce ba ruwan shi da maganar cire halifanci. Kuma abin da ‘'yan uwan shi suka yi, shi ma akai yake. Haka Shehu Abdullahi ya yi. Kuma maganar maulidi ya ce cewa ana raba maulidi, waye ya raba maulidi? Kai ne ka raba? Ba wanda ya raba maulidi. Yaushe ka fara maulidi? Mu Majma'u Ahbab yau na 40 kenan, na 40 kenan. Yaushe ka fara har da zaka ce an raba? Kai ne kake muka jawo ka, ka shigo cikin mu, muka fara da kai. Shekarar da muka yi a Gombe muka fara da kai. Ni ɗin nan, ni Tijjani Sani Awal, ni ne na jawo ka cikin Majma'u, ka shigo, kuma kana so kuma ka karya ta. Kuma babu maganan wai ka je ka ɗauko magana wai Shehu ma ya ce shi ne zai karɓi harkar maulidi. Wannan ƙarya kake yi. Ko Shehu Abdullahi da ya yi kai da zai fara maulidin Ɗaiba, ya ce ai Majma'u sun riga mu ma fara, muna koyi da 'yan Majma'u ne, saboda haka mu nemi ma izinin su. Haka ya ce. In baka sani ba, yau ka sani. Ƙungiyar nan ta fi ƙarfin ka, ba yanda za ka ta, in ma ka zo ka bi ka shiga, ko kuma ka je ka yi harkar ka. Wannan ba mu'assasar wata bace, mu ne Majma'u Ahbab, kowa da kowa, kai ma kana ciki. Wancan shekarar mun yi maulidi da kai a Abuja, duk mun baka ka ci karanka ba babbaka, ba abin da ba irin wulakancin da baka yi wa mutane ba, ba mu ce komai ba, muka barka. Da yau kuma mun zo za mu yi a Kano. In ba za ka yi a Kano da mu ba, shikenan, ka je wani waje ka je ka yi. Wannan shine abin da nake so mutane su gane. Kuma Sarki Sunusin nan da kake ta damun kanka da shi, kake ta nuna ɗan boko ne, ɗan kaza ne, mun san ya je Sudan ya yi karatun addini. Larabcin shi in ka tsaya kai da shi yanzu za a gane waye ke jin larabci, waye baya ji. Ƙur'anin ma mahaddaci ne kaman kai. Sannan yanzu haka PhD ɗin shi ya je ya gama. PhD ɗin shi ya je ya gama a Islamic law, ya je ya yi PhD ɗin shi. Sannan in ka je duk Lahadi zaka iske shi yana karantarwa, yana karantar da sufanci. Alhaji Ibrahim, kai a ina kai karatu? Alhaji Ibrahim, kai wa kake karantarwa? Har da zaka ce shi ba malami ne, kai ne malami, ta ina ka zama malami? Akwai malamai a gidanku, sai Di Bashir, su kannanka dai ga su duk malamai ne, sun yi karatu, wasu su a Sudan, wasu a Morocco. Kai a ina kai? Ba ka yi ba. Lokacin da ake tura su karatu kai ba ka yi ba. Su kuma sun yi, yanzu kana musu ma hasada an gidanku.
Gidanku kana musu hasada. To ga wanda ka raba gidanku, kai ne zaka iya riƙe harkan ɗariƙan nan? Ta ina zaka iya riƙe harkan ɗariƙa baka iya riƙe gidanku ba? Yanzu yara ƙannanka duk sun ɓalle maka, kowa na abin gaban shi. Baka san yadda za ka yi ka haɗa gida ka riƙe shi, ka riƙe ma wanda kake da shi tukuna kafin ka yi maganar ma 'yan Tijjaniya Najeriya. Kuma da halifanci da shugabancin ɗariƙa abu ne guda biyu daban, ba ɗaya ba ne. Shi shugabancin ɗariƙa, kowa a inda yake ma shugaba ne. Kowa gidansu shehun gidan shine shugaba. Shi kuma halifanci title ne wanda Allah yake zaɓen wani kawai ya bashi. Saboda haka mu ba mu da damuwa akan wannan tsalle-tsallen da kake yi. Abinda Allah ya shirya ba wanda zai cire shi. Abinda Allah kuma ya ga daman, Allah ne yake so ya ɗauke Sanusi a cikin halifanci, in ya ga dama gobe kai sai ya raba shi ma da duniya ma, ba ma halifanci kawai ba. So mu duk abin da 'ya'yan Shehu Ibrahim suka yi, muna da kyakkyawan yaƙini abu ne mai kyau, kuma muna tsayawa a kai, ba ma ja da su. Amma kai, tun da Shehu Mahi ya yi wannan abun, ja da shi kake yi. Tun da ya yi halifancin nan kake ja da shi, har yau baka je na ja da shi ba. To kai ne kuma zaka zo ka ce mana kai ne menene suke ce mishi, khadimul faida ko menene? Ta yaya zaka zama khadimul faida ka ki yadda ka ji maganar halifan Shehu Ibrahim? Kullum sai dai ka je kai ƙarya da shi, ka zauna kai hoto da shi, ka turo ma duniya. Wannan ina zai kai ka, Alhaji Ibrahim? To ya kamata gaskiya ni na ba da shawara, kuma mu a gwamnatance za mu ɗauki mataki, saboda irin wannan wasiƙu da kake kawowa kuma suna zama wasiƙu ne wanda ba su da inganci, kuma wanda za su iya kawo tashe-tashen hankula, musamman a nan jihar mu ta Kano, saboda wanda kake magana a kai sarkin Kano ne. To gaskiya za mu shigar da ƙara a hukuma a yi mana bincike akan wannan irin abubuwan nan da kake yi. Ba za mu tsaya haka ba, insha Allahu. Wannan na magana ne a matsayina na kwamishina na harkokin addinai na jihar Kano. Wancan na maka magana ne akan mai faɗi da yawun Shehu Mahi kuma jikan Shehu Ibrahim a nan jihar Kano nake maka wannan magana. Saboda haka al'umma Tijaniya, ba mu da wani damuwa, hankalin mu a kwance yake. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, bakin mu ɗaya, kan mu ɗaya, shehannan mu ɗaya, shugabannin mu ɗaya. Kuma duk abin da shugabannin mu suka dama mana za mu sha. Wannan shine saƙon da nake so in bayar. Kuma wannan muna yin shi ne ba don muna so mu yi ba, ba don muna so mu ɓata wani ba. Dan Ibrahim ya yi mana abubuwan da za mu fito mu ɓaɓɓata shi, amma muka yi haƙuri muka ƙyale shi. To amma wannan karan, saboda shi lokaci ya ƙure mashi, saboda haka shi sa muka fito mu wayar da kan mutane, saboda mutane da yawa suna ta kira, sun ga ta takarda, ƙarya ce, ba tushen gaskiya a cikinta. Kuma Shehu Mahi ya tabbatar mun, banda ma takardar da ya rubuto, na yi magana da shi a waya, ya ce min babu wannan maganar shi a tare da shi. Kuma insha Allahu gaskiya za ta nuna gaskiya gaskiya ce, ƙarya kuma za ta san cewa ƙarya ƙarya ce. Allah ya karya maƙaryaci da ƙaryar shi, masu gaskiya kuma Allah ya tsaya musu akan gaskiyarsu. Muna ma Shehu Mahi fatan alkhairi. Kuma wannan maulidi da yake magana a Kano za mu yi shi insha Allah. Kuma muna nan, shiri yayi nisa, kuma ƙofa a buɗe take. Ko Ibrahim ɗin da yau ma in yana so ya zo, tare da shi za mu yi maulidin nan, ba mu da damuwa. Maulidi na kowa da kowa ne, ba wani wanda yake da maulidin nan a hannun shi. Shehu Ibrahim ɗin ne yake control ɗin kayan shi. Saboda haka kowa a ƙofa a buɗe take. Muna ma almajirai fatan alkhairi. Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ƙarfafi ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya ƙarfafi faidar Shehu Ibrahim. Kuma wannan talauci da muke ciki da wahalhalu, Allah ya yi mana shi. Da Ibrahim ma wasiƙa ya je kawo, ya ce Shehu ma ya ce a zauna a yi addu'a saboda Allah ya yi mana wannan matsalolin, da ya fi wannan abubuwan da yake yi ma'ana. Saboda haka muna ma kowa fatan alkhairi. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Minti nawa?